أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin watan kwata. Shi ta kwata ɗin nan kamar hanya da ake ta ruwa wanda ruwa yana bi yana wucewa gefen titi, ga yanan ana yin ta. A ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 35, babul ba'i, babi da yake magana akan harful ba'i, yake cewa shi mafarkin kwata lallai a watan mai yiwa gamuwa za a yi da wani abu wanda yake akwai ɓacin rai a ciki. Idan akwai ruwa a ciki kuma ruwan nan yana gudana a ciki kuma ruwan nan baya da kyau, za a game da tsanani da wahala da ɓacin rai, saboda ruwan kwata ba a amfani da shi. Ƙarshe ma in ya taɓa mutum sai ya ga ran shi ya ɓaci. Shine kawai ake ganin ruwan kwata ɓacin rai. Amma idan ya zamanto ruwan yana gudana baya da wari ko kuma baya da duhu, gurɓata, to mewa alkhairi ne, don yawanci in an yi ruwan sama mai yawa yana tafiyar da wancan ɗin, sai ya zamanto wannan wanda yake mai kyau ne dalilin ruwan sama. Ruwan sama kuma rahama ne, sai ya zamanto wanda ya mafarkin wannan kwatan sai ya zama alkhairi ne gare shi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.